Sabulu da omo da makamantansu wanda za a kai gidajen kurkuku. Kuma jama'a, idan mutum yana da wata abun nan da zai bayar, don Allah ya ƙoƙari ya bada tun yana abun nan, don akwai mutanen da suka fito daga, I mean, suke bibiyan wannan program din a Abuja. Daga cikinsu akwai DSP Usman Ahmed, ya turo a sai jallabiyoyi da kuma waɗansu riguna na gwanjo da sauransu da kwalin omo da sauransu, ya ce shi zai fara. Saboda haka da fatan Allah biya shi. So kaman kuma yadda ya faru jiya, yana da wata 'yar fata.
Nawa ya turo? Bayani za ku yi. Nawa ya turo? Ayi bayani. Ku faɗa, ku faɗa. Kaya ya turo ko kuɗi? To ku rinka bayani ba, ka san lamari duniya tana ɗauka. Ya turo a saya, ku ce ya ba da dubu kaza. In kuma kaya ne, ku ce ya kawo kaya kaza. Amma wannan bayanin naka, wai dan fan wanke ka ne, ni ba ruwana. Yawa, yawa, ni ba ruwana. Ko jama'a ba kwa so ku je nawa ya turo? Yawa, ai ya fa ai ko ba haka bane ba? Yawa, to kar ka ce ya turo a saya, sai ka ce ya turo da jallabiyoyi. Yanzu mutane na yin Allahu Akbar nan sai su ɗauka, sai wani ya tashi ya ce da malam an kawo ba a tafsirin nan miliyoyin kuɗi aka kawo, wataƙila kuma 13,000 ya turo, ba a sani ba, ko ba ka bane ba? Yawwa, kuma in mun ma je da ɗan abin da aka turo, ai sai mu fi yin addu'a mai ƙarfi ko? Yawwa, dalla dalla, filla filla kenan. Allah ba mu dacewa.
Sannan kuma ya ce don Allah a roƙi malam ya taimaka ya ja hankalin iyaye, musamman a nan garin, yana kishin abun da yake faruwa. Sukan ɗaurewa waɗansu, suna ɗaurewa 'ya'yansu gindi a maganan sare-sare da ta'addanci da mai. Idan 'yan sanda sun kama, sai ga iyaye kuma suna bi, suna ta ƙoƙarin sai sun ciro yaransu, sai sun yi abun nan. So a ja hankalin yara matasa masu wannan abun da kuma iyayensu.
Wallahi wannan gaskiya ne. A duk mutumin da yake mai barna ne, wallahi malam, ba soyayya bane mutum yayi barna an kai shi, an kama shi, an kai shi kurkuku, ku je ku cire shi. Ba kuma soyayya bane, ba kuma ci gaban gari bane mutum yayi ta'addanci, yayi barna, an kai shi wurin 'yan sanda, iyaye su ta zurubtu, su je suna nuna su, suna son ɗansu. Irin wannan abin da kuke yi shi yasa ake samun yawaitan masu barnar. Yanzu da in sun yi barna ana ɗauke su a raba su da garin, sai mu samu sauƙi. Wannan yayi, ya sari wani, ya kashe wani, ya cire kafar wani, ya cire kunnen wani, an je an ɗaure shi, an masa uquba, to wani zai ji tsoron yayi wannan. Amma kamar yadda shi DSP ya faɗa, wallahi wannan shine. Yanzu yaro yana yin rashin mutunci ko a garin nan ko a wani gari, ana kai shi gurin 'yan sanda, za a fara buga DPO waya. Duk wanda ya san shi daga Abuja ne, daga ina ne, akwai yaron mu da Allah ranka daidai, a duba sha'aninsa, a sake shi, a sake shi ya je ya ci gaba da barna a cikin mutane. Haka kuma uba ya ta zurubtu, ya je ya ranto kuɗi ya kai, ya je ya turo wani, duk wanda aka sani a kira shi a waya, a yi waye waye da sauransu. Ba da amfani irin wannan, kuma ba gata ba ne. Wallahi duk uban kirki, idan ɗanka ya yi rashin kirki aka kai shi wurin 'yan sanda, ka bar shi su casa shi, su gigita shi, jikinsa ya gaya masa, ya gane cewa wannan shaye-shaye da sare-sare da amfani da makami a cikin al'umma haɗari ne. In ta kama a kai shi gidan kaso, a ɗaure shi, a nuna masa ya gane ni'imar da da yake ciki, yake yawo a garin nan, ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Amma yanzu zai zo ya zauna a cikin ƙatti balagaggu, wataƙila ma a yi talwaɗi da shi. Duk yana faruwa. Da haka ba gata ba ne, ba daidai ba ne. A ko ina mutum ya yi laifi, in dai an tabbatar ya laifi, kawai a bari gwamnati ta mai hukunci. Jiya mun karanta da ku a hadisi cewa daga cikin abin da ya halakar da wanda suka gabace ku shine kanu idza saraka fihim sharif tarakuhu. Idan mai matsayi yayi sata a cikin su, sai su ƙyale shi. Wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi hadda. Amma in mai rauni ne yayi sata a cikin su, in mara gata ne, dan talaka, sai a tsayar masa da haddi. Amma mai matsayi wanda yake da wani babba wanda an san kaza ɗinsa ko iyayen suna da hali, shi ba za a yi masa komai ba. Ya za a samu zaman lafiya? Ta haka ba daidai bane ba, kuskure ne. Da haka ya kamata don Allah iyaye Ku daina nema wa 'ya'yanku gata alhali suna rashin gaskiya. Wata mata ta rubuto mana takarda a karatunmu na safe na mata, dan Allah a taimaka mata, yau ɗanta shekara kaza yana gidan kurkuku, yana bayi da kirki ne, yana kaza kaza, a fito da shi a yi wa. Na ce a hajiya, ai abin da za a yi sai dai mu yi addu'a Allah ba shi lafiya, ya ƙara masa nutsuwa, ya sa ya tuba. Yi gidan maza kuma ya ta zama sai ya gama cin dawarsa gabzarsa gaba ɗaya ya dawo, saboda ya gane ƙwarai kuwa da gaske, saboda ya gane laifin da ya yi. Yanzu me amfanin? Kuma ta ce wai da a sake shi sai koma, in an sake shi sai koma, barawo ne, sace-sace ke ɗauke-ɗauke. Kuma wai ta kama takarda wai mu yi mai addu'a wai Allah ya dawo da shi. Ya za mu yi masa addu'a Allah ya dawo mana da mabarnaci cikin mu? Dan ya je ya zauna shi kadai a cikin kurkuku ko masa kaza, me asarar mu a ciki? Zaman sa a gari shine asarar mu. Dan haka idan mutum ya zama na kirki ku taimake shi, idan bai zama na kirki ba ku bari a yi masa hukunci, a yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine daidai. Amma mabarnata su yi barna, barawo ya sata ku je ku fito da shi, dan 419 ya 419 ku je ku karɓo shi saboda ku kuna da doguwar kafa ko wani abu da sauransu. Bai da kyau irin wannan. Shi yasa garin zai zo ya cika da mutanen banza. Ku rinka barin su ana tafiya da su, a yi musu hukuncin da ya dace da su a shari'ance. Wannan shine daidai. Da haka ni ina goyon bayan abin da shi dan uwa DSP ya faɗa, kuma gaskiya duk wani malami mai wa'azi abin da ya kamata ya rinka faɗa kenan. Saboda ƙurewar lokaci, muna fatan Allah ya ba mu dacewa da abin da muka faɗa, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.